Shi Bahaushe da yawa yakan nuna son kansa. Ko a ciki za a ga wanda ya kamata su zo su tsaya su musu yaƙin, to ba za su yi ba, sai mutum ya dinga nuna shi ya zama kaza a nan, saboda haka shi ba ruwansa. Duk abin da za a yi shi zai a yi ɗin ma ya samu wani abu, kowaye zai mutu ya mutu ba ruwansa. Yana ɗaya daga cikin halayen 'yan arewa da na gani a nan. Suna da muke jawo hankalin su cewa lallai su haɗa kansu su yi aiki tare, kuma su riƙe kansu su yi aikin da yake zai taimaka musu kuma zai taimaka wa al'umma yanzu da kuma nan gaba.
To a taƙaice a yanzu me tsakanin al'ummar Hausawan mazauna wannan kasuwa da kuma gwamnatin jihar Lagos?
Mu abin da muke kasuwanci shi kenan a ba su kusa da gurin. Yadda yake kuma an ba su kuɗin su, kowa nuna masa fulotinsa inda zai je ya gina, ya tashi ya koma, ya kasance an yi abin duk wani mutumin kirki an bar shi a matsayin mutumin kirki. Wanda ma kirkin bai ishe shi ba, in ya ga adalci shi ma sai ya zama mutumin kirki. Amma hanyar da suka ɗauko yanzu, irin wannan hanyar mutane shugabanni suka ɗauko da yawa, ba ma a kudu ba har da arewa, wanda su jefa mutane a cikin daji, wanda suke cutar da jama'a a halin yanzu, kuma wasu ma suna nan a cikin al'ummar, kamar irin wa'annan da suka ɗauki wanda suke cewa sun kama, amma ba a nan Alaba Rago aka kama su. Dukkanin irin wannan abubuwa na rashin adalci, in ka tambayi Fulani menene ya sa kuke wannan, su gaya maka an kashe iyayensu, an kashe babansu, an kashe wace, an kashe wane ne, ga guri kaza, ga guri kaza, an ƙwace shanunsu, an ƙwace gonakinsu, an cinye ladi da suke ci, an cinye wurin kiwon shanu da sauransu dai. Haka su ma kansu manoma, in ka tambaye su menene yake faruwa, za su gaya maka labaruka iri iri, ba a ba su taki, ba a ba su feshi, kayan feshi, ba sa ba su tarakta, babu gurin kaza da sauransu da sauransu. Gurin da suke noma ɗin ma shi kenan an ƙwace, ba a ba su kuɗin ba. To irin wannan shi ke canza ɗan adam. Mutumin da yake na kirki sai ka samu shi wanda ba mutumin kirki ba. Kuma a yanzu marasa kirkin nan sun ishe mu, a daina ƙirƙiro abubuwa waɗanda za su zo su rinƙa tada hankali. Kuma mafi muhimmanci ma shine da yawa irin wannan abubuwa da suka faru, to dole zai iya tunzura waɗansu mutane waɗanda suke ganin wannan mutanen kamar ƴan uwansu ne ko iyayensu ne ko abokansu ne. To duk ba ma son irin wannan. Hukuma an yi ta ne don ta daɗa jama'a, ba a yi ta don ta taimake wani mara ƙarfi ta rinƙa kawo wani ƙarfi ƙarfi ba. Kuma in dai ba haka shugabanni suka ɗauka suka gane suke yi ba, to ko shakka babu irin wannan matsaloli da muke da su na tattalin arziki da kuma na zamantakewa da kuma tsaro da sauransu, kullum sai dai abin ya yana lalacewa. Saboda haka muke kira musamman a wannan ɓangare na Lagos a tabbatar da cewa waɗannan mutane an yi musu adalci domin shi ne zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To a sashen Hausa na Radio France International zai so ya amfani da wannan dama domin ya ji ƙarin bayani daga gare ka game da sanarwa da kuka fitar dangane da zargi na cewa a batun cewa Wike ya ba da kuɗi domin a tattara masa wakilai ko kuma delegate. Wani ƙarin haske za a yi mana dangane da wannan batu?
To, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan tsaro kuma sanata kana yanzu jigo a sabon jam'iyyar NPP mai alamar kayan marmari. Ga shi yanzu an.